Hamda, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Hamda, littafi na 15. A littafin da gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda a sannu na tako gabansa tare da miƙa masa kwaf ɗin. "Zauna a can," ya faɗa yana nuna min doguwar kujera da ke fuskantar gadon ba tare da ya amshi kwaf ɗin ba. Bayan a hankali na zauna a saman kujerar. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga S Director, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Sannan kuma barka da sallah ne ka cokam ɗin shiga mutanen Bauchin Yakubu, jama'ar Bauchi, har da mafa Azare da Daraza duka suna nan a ciki. Saboda haka mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ci gaba da duba takardun yayi, kana zuwa can ya ja durowa ya saka su a ciki, da hannuwa ya min alama na zo. Na miƙe na zo gabansa tare da miƙa masa hannuwa, ya miƙo ya riƙo ɗaya hannun nawa da babu komai, sai kuma ya saka hannuwansa ya karɓi kwaf ɗin. "Buɗe murfin," ya faɗa idanuwansa a kaina. A sannu na miƙa hannuwa na guda ɗaya na buɗe, sai ya kai kwaf ɗin bakinsa ya ɗan kurɓa tare da cire shi ya kuma maida shi. Sai da ya kurɓa sau uku kana ya ajiye shi kan bedside, har a lokacin yana riƙe da hannuna. Zaman sa ya ɗan gyara tare da zaunar da ni gefen shi, ya barkato yana fuskanta ta. "Kin san me aure?" Ya jefo min tambayar idanuwansa a kaina. Da sauri na girgiza kaina don tambayar nashi ya zo mini a mugu mugun bazata. Ni dai a sani na aure shine a taro a ce an ɗaura aure, sannan kuma a ɗauko mata a kawo ta gidan miji. Sai kuma abin da Rabe ta dinga faɗa min lokacin da muka kalli wani fim a wayan yayanta. Ido ya tsira min yana ci gaba da faɗin, mammatse hannuwana da ke cikin nashi yana faɗa, "Amma dai kin san shi kika zo yanzu ko?" Kai na gyaɗa da sauri. Baki ya ture tare da ja da baya, ya gyara zamansa sosai akan gadon. Sannan ya janyo ni zuwa tsakiyan kan cinyarsa. Ya zane hijabin da ke jikina, ron kofowa ya setin kunne na tare da furta, "Ok, na ɗauka shi ma baki sani ba." A sannu ya shiga jan zip ɗin rigata yana yin ƙasa da shi. Da sauri na ce, "Ya Salim." Wani sassanyar iska ya hura min cikin kunne. Cikin hanzari na lumshe idanuwana. Ina jin yadda yake ci gaba da hura min iskar. Cikin ƙanƙanin lokaci na ji wani irin bacci mai haɗe da kasala sun dirar min a lokaci guda. A hankali ya kwantar da kai ta gefen kafaɗarsa, ya ja ni na kwantar da kaina. Sosai nake jin baccin ke fisgata, yayin da shi ko ya ci gaba da hura min sassanyar iskan bakinsa cikin kunne na har ya zuge ziɗin rigar. Zuwa lokacin kam har gyangyaɗi ma na soma, sai da na ji saukar hannuwansa kan breast ɗina, ya yi musu wani kyakkyawan cafkowa kafin nan na firgita na waro idanuwana. Cikin hanzari ya ɗago hannuwansa ya tallafo kaina. Da sauri sanda nake ƙoƙarin ɗago kaina da ke kan kafaɗarsa, ya juyo da ni gaba ɗaya sai ya rungume ni, sai kuma ya ciro ni ya tallafo kaina ya haɗe bakinmu tare da mai da hannuwansa kan ababen ƙirjina. Ƙuri jikina ya soma da jin irin abin da yake ƙoƙarin yi mini, ya fara rawa. Ya tatso aƙalla ba ƙasar ba tsawon mintuna 20 yana aikin tsotsar bakina da matsar nonona. Zuwa can ya zare bakinsa yana bina da wani irin kallo, har a lokacin hannuwansa na nan kan ababen ƙirjina. Abun kamar a mafarki nake gani, sai kuma ma na yunƙura zan miƙe, sai ya yi saurin sakin breast ɗina ya janyo ni na dawo jikinsa, ya rungume ni tsam. A hankali ya furta, "Mai bacci ko?" Cikin rawar murya na ce, "Ni zan tafi." Ya ɗan rungume ni kana ya ce, "Dare ya yi, ki kwanta a nan." Ido na waro cike da tsoron jin abin da ya faɗa, na ce, "Fitsari nake ji." "Oke, je ki." Yana sake ni ne saurin durowa a gadon, na ɗauri gata da hijabi na, da sauri na nufi ƙofa. Baya ya yi wata rigingine tare da yin filo da hannuwansa ya zuba min ido. A bakin ƙofar na saka hijab ɗin, da sauri na buɗe ƙofar na fita ɗakin. Ranar da ƙyar na yi bacci, sai gani nake kamar ma zai biyo ni. Washe gari ya kama saura kwana ɗaya in na ta cika sati ɗaya da ta ce za ta yi. Ina riƙe da waya muna magana da ita, "Na gobe ne fa za ki cika sati ɗaya, da sassafe ki dawo don Allah, kin ji? Kar ki ce sai da rana."
Daga cikin wayar inna ta ce, "Allah ya kai mu dai, shine dai mai wuya wayewar garin." Na ce, "Amin." Dan hira muka yi, kana daga bisani muka yi sallama. Muna gama wayar na kashe wayar gaba ɗaya, don yau tun da safe na kashe wayar, bare ya sami damar ma ya kira ni. Tsaye nake gaban miro ina ta feshe jikina da turare bayan fitowa ta daga wanka. Inda hijabi da sallaya suke na nufa, na ɗauka na shiga sallaya, na ɗauki hijabi tare da na tada sallar magariba. Ko da na idar ban tashi kan sallayar ba sai da na ji ana kiran sallar isha'i. Na miƙe da niyyar tada kabbarar sallar isha. Ina daidai tsayuwarta ya turo ƙofa. A ɗan razana na ɗago idanuwa na ina dubansa. Ido ya kafe ni da shi har ya ƙaraso inda nake, ya lakaci hanci na. "Sallar me zaki?" Ya faɗa yana haurawa kan sallayar ya shige gabana. A hankali na furta, "Isha." Tsayuwarsa ya daidai ya fuskanci alƙibla. Kana ya ce, "To mu yi." Bayansa na shige jiki a sanye. Ko da muka idar da sallan isha, miƙewa ya kuma yi tare da riƙo hannuwa na miƙar da ni. Kai na langwabar ya ce, "Mu ƙara yin wani sallar." Na ce, "Ba mu yi ba, ba mun yi ba?" Ya ce, "Eh, wani za mu kuma." Kafin na ce wani abu ya tada sallah, sai kawai da na bi shi muka gabatar da sallah raka'a biyu. Ko da muka idar, addu'a ya soma, daga bisani ya juyo ya fuskance ni, ya ɗaura hannuwansa kan goshina ya ci gaba da karanto addu'ar. Ni dai ido kawai na bi shi da shi da mamaki ɗauke akan fuskata. A raina na ce, sai ka ce wacce ake wa ruƙiya, ko aljanu ya sa min labarin, ko aljanu ne ya samu labarin ina da su yake son mata da wasu, oho. Yana gama idar da addu'ar ya sauke hannuwansa tare da gyara zamansa, ya ɗan dube ni ya ce, "Je ki kawo min tea." Na miƙe na nufi kicin. Ko da na dawo a bakin gado na tadda shi yana kwance da gingine, ya yi filo da hannuwansa. Ƙafafuwansa kuma suna nan a ƙasa. Yana gani na yi miƙe ya ɗauki kwaf ɗin tea ɗin ya aje. Sai ya rungume ni ta baya, ya saƙalo hannuwansa a ƙuguna ya zagaye ni ga baki ɗaya. A hankali ya furta, "Soyayya zaki?" Ya faɗa cikin wata iriyar murya da sai da na ji har cikin kwanyen kaina. Shiru nai yayin da kalamar soyayya ya furto yake ta yi min wa yawo a cikin zuciya da ƙwaƙwalwata. Muryarsa na kuma tsinkayowa yana kuma maimaita kalmar soyayya zaki, soyayya zaki. A haka fim ɗin da muka kalla ni da Rabi a wayar ya Mahir ya fara bijiro min, wacce na mamance da shi tun ranar da na ce zan gwada a kansa ya mare ni, sai gashi kamar yau ne na kalla. Murmushi ne ya suɓuce min sai na tsinci kaina da gyaɗa masa kai. Cak ya ɗago ni ya ɗaura ni kan gado tare da zara hijabin jikina, ya rage daga ni sai zani da na ɗaura shi a ƙirji. Sai ya jawo ni ya kwantar da ni. A hankali ya kwanto kaina ya saka gwiwoyin hannuwansa kan katifa. Shafa ne ya shiga a hankali yana yi yana kissing ɗin goshi na zuwa gefen fuska na. Shiru na yayin da nake kan tunano soyayyar da na gani cikin waya. Lub na ina jin yadda yake ta shafa ni da kissing ɗin fuskata. Murmushi ne a ƙasar raina na ce, yauwa haka suke yi wa kuwa? Yauwa haka suke yi kuwa? Na rinka tunawa. A hankali na ji harshensa saman litsina, sai ya riƙa zagaye bakina da harshensa yana ɗan latse su yana ɗan tsotsa. Sai ya zura harshensa cikin bakina. Wani abu na ya tsayar min gamin na ji wani yar yar ikan jikina ya miƙe. Sanda ya tafko harshe na yana yi masa wani irin tsotsa cikin natsuwa. A hankali na riƙa jin kasala da wani irin abun da tun da nake ban taɓa jin irinsa ba. Gaba ɗaya jikina ya mutu ya yi murus. Cikin wata iriyar salo ya zare harshensa ya ɗan ɗago jikinsa ya sauke hannuwansa akan ƙirjina. Ya kamo bakin zanin da ke ɗaure a ƙirjina. Da sauri na ɗago hannuwana da ya so ya yi min nauyi saboda kasala da kuma yanayin da na tsinci kaina a ciki. Kai na ɗan ƙara girgiza, murya can ƙasa na ce, "Ya Salim." Juya hannuwan nawa yayi ya riƙe shi cikin hannuwansa yana ɗan murza shi tare da jefa idanuwansa cikin nawa. Wata sabuwar kasala na ji tana shiga na saboda kallon da na ga yake yi mini. Sai ya ɗago ɗaya hannuwansa a sannu ya dire shi kan ƙirjina, ya ja zanin ya yi ƙasa da shi. Sai ya saurin kamo ɗaya hannuwan nawa da hannuwansa ya janye zanin ganin ina ƙoƙarin ɗago shi. Ido na waro da sauri na ce, "Ya Salim, ni kam Allah ba haka na ga suke soyayyar ba." Na faɗa ina kiciciniyar ƙwace hannuwana. Shi ko ababen ƙirjina yake kafewa da idanuwa yana yi musu wani irin kallo. Cikin fisgar numfashi ya furta, "Haka ne, baki kalla da kyau ba ne." Allah na kalla da kyau, ni ban ga sun yi haka ba ni dai. Shirun Haɗiye ragowar maganar na jin ya sauke bakinsa kan tsina, ya cafke ya so matsotsa. Wani irin zabura na yi tare da gantsarewa na barkaɗo ƙirjina na shiga juya kai. Shi ko ɗan cakumar su yayi yana fidda wani irin numfashi tare da yi wa kowannensu wani irin zuƙa da tsotsa. Ya Salim, na kira sunansa sanda nake mai da bayana kan katifar. Wani iriyar na ci ya ci gaba da abin nan kamar ma na buɗe jikina, musamman ma ƙuguna zuwa yarkwata na ko ina ya jiƙa. Kai na riƙa juyawa, sai dai kan na kasa iya furta ko da kalma ɗaya don bakina ma nauyi ya mini, sai dai haka nake ta yi. Haka ina ji ya riƙa tsotsar ababen ƙirjina sai dai yayi mai isarsa, kana ya zare bakinsa yana mai da numfarfashi. Da sauri ya miƙe ya saka gwiwowinsa kan katifa, ya zare jallabiyar jikinsa ya je ya abin nan. Kana cikin hanzari ya miƙa hannuwa ya zare zanin jikina ya cire shi gaba ɗaya. Da sauri na runtse idanuwa na dan babu ko fanti a jikina, zanin ce kaɗai. Da ƙyar na iya buɗe baki tare da faɗin, Allah ne dai ban ga sun yi haka ba, ni dai ka bari ka rufe min jikina. Hannuwansa na rawa ya shiga shafa ni ba tare da ya ce komai ba, sai sautin numfashinsa da ya ƙaru. Kuma rumtse idanuwa da ƙarfi ne jin ya sauke hannuwansa kan marana, sai kuma ya ɗan ɗago ya yi ƙasa da kansa ya sauke bakinsa kan cikina ya shiga kisin ɗin shi yana yin ƙasa zuwa can marana, yayin da yake ɗan bubbuɗe ƙafafuwana da hannuwansa yana ci gaba da yin ƙasa da kansa, ya ware ƙafafuwana sosai. Sai ji na ya dire bakinsa akan cikin abun nan nawa yana manna bakin nashi ciki sosai. Wani irin fisgan numfashi ne yayi da ƙarfi na yunƙura na cusa hannuwa na cikin sumar kanshi. Jikina na wani irin cirawa ga baki ɗaya jikina ɓari yake yi. Na gantsare tare da tura kansa, murya na rawa na ce, ya Salim, wallahi na fasa yin soyayyar, ba na so, ai ba haka suke ba, wayyo Allah na, wayyo na shiga uku, shikenan inna za ta yanka ni. Cikin wata iriyar yanayi ya zaro harshensa da sauri ya zare boxers ɗin shi ya buɗe ƙafafuwa na sosai ya shiga sakan ganin su ido na waro cikin tsananin firgita da tsoron ganin yanda bananarsa ke wani zillo. Fashewa da kuka ne ganin yayi min rumfa, wayyo Allah, dan Allah ya Salim ka haƙuri, wallahi in na yanka ni za ta yi, wayyo Allah na, wallahi na fasa soyayyan, bana so, ni dai ka ƙyale ni ka rabu da ni. Bakin sa ya dire sai kunne na ya kama ya fara karanto addu'o'i yana yi yana dan hura min iskar bakinsa cikin kunne. A hankali ya riƙa manna jikinsa zuwa nawa sai ya haɗe su ga baki ɗaya. Wani gigitaccen ƙara na sake tare da kiran sunan shi da ƙarfi. A ɓangaren Antina Ima, fitowarta daga bayi kenan kamar kullum, wankan magani ta yi wanda bokanta ya bata laƙanin yinsa a kowane dare idan za ta sadu da Salim. Wani ɗan madaidaicin jaka ta ciro shi daga cikin wardrobe, ta buɗe jakar ta cicciro abubuwan da suke cike. Wani fallen zane ta ɗago wanda ma shi ma daga cikin jakar ta fito da shi. Ta ɗago zani wanda ma aka girke shi da magani ya gama canza kala gaba ɗaya ya koma wani kalar na daban ta ɗaura. Sai da ta ɗago wani kwalba mai ɗan girma, wani rawani ne ja a cikin kwalbar, sai wani abu yana motsi sosai a ciki. Murmushi ta yi tare da zama bakin gado, ta buɗe murfin kwalbar ta saka auduga cikin kwalbar sai da ya jika, kana ta yi sawa da shi. Ta kuma ɗaukar wani abun cikin ɗan ƙanƙanin roba ta shafe jikinta da shi, kana ta ɗau mayafi ta rufe jikinta ta fita ta nufi side ɗin ya Salim. Direct bedroom ɗinsa ta nufa, ko da ta shiga ta ɗan jima tana bin ɗakin da kallo ganin baya ciki, sai ta tunanin ko yana bayi ne. A bakin gado ta zauna tare da yin wani irin miƙa don a mugun hannu take. Shiru, bata ji labari ba kuma bata ji alamansa ba a cikin bayi. A hankali ta nufi ƙofar bakin bayin tana wani karairaya ta tura ƙofar. Dan mamaki take bin cikin bayin da ɗan kallo. Da sauri ta yi baya tana duba agogon da ke cikin ɗakin, ƙarfe 11 da mintuna 30. A fili ta furta, to ina ya je a wannan daren? Wayarta ta ɗauko ta fara lalubar nambarsa ta danna masa kira. Yana ta ringin ba ɗaga ba, ta kuma mai da kiran amma nan ma ba ɗaga ba. Ta kira aƙalla ba ƙasar ba ya kai sau 5, haka zai yi ta ringin har ma ya katse ba ɗauka ba. Cike da mamakin inda ya aje wayar a wannan daren har ma kuma ta yi ta ƙara ba ɗaga ba. Ta juya da sauri ta fice daga ɗakin. A ɗakunan da suke cikin side ɗinta kaf sai da ta shiga ta duba, daga bisani ta yi waje da sauri. Parking space ta nufa, duka motocinsa suna nan a fake. Shiru ta yi tsaye cikin parking space ɗin ta kafe ƙofar side ɗin Hamda da ido.
Maganar zuci ta soma, ina ya tafi a cikin daren nan? Kada fa zargina ya tabbata. Da sauri ta nufi side ɗin kamar ma za ta tashi sama. Tana isa ta tura ƙofar ta shiga direct, ta ɗau hanyar ƙofar bedroom ɗin. Ta zo dab da ƙofar, wani wawan birki ta ja ta tsaya cak. Muryar Hamda ne ya doki kunninta. Cikin muryar kuka take kiran sunan ya Salim tana faɗin, "Dan Allah ya Salim, na tuba, ka yi haƙuri ka ƙyale ni dan Allah. Wayyo Allah na, wayyo inna ummi na, ya Salim, dan Allah na tuba, ka yi haƙuri." Baya ta shiga yi, tana yin baya tana jiyo muryar ya Salim ɗin cikin yanayin da duk wanda ya shiga ya san yana shawagi a cikin sabuwar duniya mai cike da ɗimbin ni'ima, wanda yake sa ka mance ma kai waye kuma a wace duniyar kake. Cikin muryar tsananin jin daɗi da yake faɗin, "Hamda, Allah ya miki albarka. Hamda, kin bani komai. Hamda, ki haƙuri, ki daure ki karɓi baƙonci na washi a." Cikin tsananin tashin hankali Na'ima ta kai hannuwan da ta toshe kunnuwanta, sai kawai ta sulale ta yi zaman dirshan a gurin. Kamar an tsikare ta, ta miƙe da gudu ta bi ta ƙofar babban falon ɗakin, ta koma saman gadon shi tare da fashewa da wani irin kuka. Duk ya kushi da cizon da nake wa ya Salim bai sa ya ƙyale ni ba, sai gani nake ma kamar ma baya cikin hayyacinsa saboda jin irin sautin da yake fiddawa kamar ma wanda barkono ne ke cikin bakinsa yana ta ush ah. Kuma duk abin da nake masa baya nuna yaji, azabar da yake bani kawai ya ci gaba da bani. Zuwa yanzu kan ma babu shakka na guzu a hannun ya Salim, na sha azaba. Wani wahalallen ƙara na sake jin ya ƙara gudunsa, ga baki ɗaya jikinsa ya sau danne ni, aƙalla ba a ƙasar ba ya kai mintuna 15 da danne ni. Sai kuma ya silale kaina ya rungumo ni da ƙarfi na tsawon mintuna 5, kana ya sassauta riƙon da ya mini, lamo yayi a kaina yana mai da numfarfashi tare da sumbatar goshina. Ya saka hannuwa yana share min hawaye da suke gangarowa kan fuskata. A sannu ya zada jikinsa ya kwanta rigingine yana ci gaba da mai da numfarfashi. Hankali ya miƙe, ɗau jallabiyarsa ya saka, ya sauko daga kan gado ya shiga bayi. Da ƙyar na iya miƙa hannuwana na ja zani na na rufe jikina, sai ajiyar zuciya nake saukewa kamar ma wacce aka yi wa dukan tsiya. Zuwa can ya fito, ruwa na ɗiga daga kanshi. Bakin gadon ya zo ya miƙa mini hannuwa ya kamo ya ɗago ni zaune. Hannuna na yarfe tare da matsa na matsa idanuwa na ta ya ɗago ni ya saukar da ni a gadon ya miƙar da ni tsaye. Ya rufe hannuwana na kuma yi tare da sakin ƴar ƙaramar ƙara, ji ne kamar ma iska za ta yashe ni, sai jikina ya kama rawa, ta ƙafafuwa na rawa suke. Da ƙarfi na riƙe hannuwansa ne luhu zan faɗi, sai ya riƙo ni da sauri ya rungume ni. Kuka na fashe da shi cikin muryar kuka na ce, "Wayyo Allah ya Salim, zan faɗi, ka kwantar da ni, wayyo Allah." Sak ya ɗaga ni ya nufi bayi da ni yana faɗin, "Ba za ki faɗi ba, ba ki ganki a jikina ba, ba za ki faɗi ba, ina riƙe da ke." A cikin batub da ya riga da ma ya cika da ruwan zafi ya dire ni a ciki. Hannunsa na riƙe da ƙarfi tare da sakin ƴar ƙaramar ƙara. Hannuna duka biyu ya riƙe ganin ina yunƙurin miƙewa yadda na ni cikin ruwan zafi. Kuka na kuma fashewa da shi ina faɗin, "Wayyo zafi, ni dai ka cire ni, wayyo Allah na." Haka yayi ta bubbuɗe ƙafafuwa na, ruwan yana ratsa ni, kana ya cire ni cikin ruwan ya kuma zuba wani ya maida ni ciki. Shi ma sai da ya ji ruwan ya ɗan huce sannan ya duba ni. Ya dube ni ya ce, "To, ki wankan tsarki kin ji? Kin iya?" Kai na girgiza ina ci gaba da matsar ƙwalla. Ido ya ɗan tsura min kana ya saka tafin hannuwansa kan fuskata ya share hawayen da ya ga yana zubo mini. Yanda zan yi ya shiga nuna min, sai a lokacin ma na tuna islamiyar mu ma an taɓa koyar mu, sai dai kan a shiriri ta na watsar da shi, sai yanzu ma da yake nuna min na tuna. Sai da na ci gaba da yi yana tsaye yana kallo na har ma na gama. "Ashe dai kin iya," ya faɗa yana riƙo hannuwana. Taku ɗaya a na biyu na kuma yi kamar ma zan faɗi. Gaba ɗaya jikina ji nake kamar ma ba nawa ba. Kwata-kwata ba na jin nauyinsa, ji nake kamar ma iska za ta ɗauke ni. A bakin gado ya sauke ni, ya ɗan tallafo ni ya riƙe ni a jikinsa. Ya miƙa hannuwa ya zare zanin gado na. Ido na tsurawa tsakiyar bishit ɗin, duk ya biya ɓaci da jini. Yana zare bishit ɗin sai ya zaunar da ni bakin gadon. Sulalewa ne na kwanta tare da lumshe idanuwa na. Bayi ya shiga ya jefa bishit ɗin cikin wishin mashin ya fito. Ya nufi kicin Tea mai ɗan kauri sosai ya haɗo ya dawo da shi cikin ɗaki. Idona a rufe na ƙudundune guri guda. Zuwa ya zauna gefe na ya tallafo ni jikinsa a hankali na buɗe idanuwa na, sai kuma ma na mai da su da sauri na rufe saboda jirin da nake ji. Daɗa tallafe ni sosai yayi, ya saka min kwaf ɗin a baki. Cikin wata iriyar tushashiyar murya ya ce, "Buɗe bakin ki ki sha, kin ji? Zaki daina jin kamar ma zaki faɗin nan." Kai na kawar na shiga ya rufe hannuwana, sai ya rungume ni sam a ƙirjinsa, ya kai bakinsa kan goshina ya manna min lafiyayyen kiss. Kansa na shiga turewa tare da sakin kuka ina ci gaba da ya rufe hannuwa. Ɗago kansa yayi ya kwanta ya zuba min idanuwa yana kallon cikin ƙwayar idanuwa na. Da sauri na mai da idanuwa na na lumshe ganin kallon da yake min mai sa ni jin kasala. A hankali cikin murya mai taushi da zaƙin amo ya furta, "I am so sorry, menene yanzu kuma?" "Ki daure ki sha tea, kin ji, don ki ji ƙarfin jikinki." Kai na shiga girgizawa ina ci gaba da yarfe hannuwa na cikin muryar kuka cike da gajiyawar azaban da ya bani na ce, "A ni dai ba zan sha ba. Wayyo Allah na, wayyo zafi, wayyo zan faɗi, ni kam ka kwantar da ni ya Salin, zafi ni dai zafi, zafi zai kashe ni, wayyo Allah, zafi yake min." Kankame jikinsa ne ina ci gaba da faɗin, "Ni dai kan zafi yake min, wayyo zafi." Sosai na dage na riƙa kuka ina kiran sunan shi da shafa da kuma faɗin zafi. Rungumoni yayi yana faɗin, "Ki yi haƙuri," yana bubbuga bayana da hura min sassanyar iskan bakinsa cikin kunne na yana faɗin, "I'm so sorry, daure ki sha tea, kin ji ko? Ki haƙuri ki ɗan sha ko ba yawa, kin ji?" Ya faɗa cikin sigar lallashi yana manna min cup ɗin a baki ci gaba da faɗin, "Sha mana, zaki daina ji kamar ma zaki faɗin nan, zafin ma zai daina." A hankali na buɗe baki na soma shan tea ɗin, nan take zufa ya fara tsatsafo min, sai da na shanye shi tas kafin nan daga kaina a hankali na riƙa jin jikina ɗari-ɗari yana yi min ɗallafawa. A sannu-sannu dai na fara jin sauƙi. Na buɗe idanuwa na sai na ga juyawar da nake yi, na dinga jin juwa tana ɗiba ta, tana ta yawo da ni. Aje cup ɗin yayi akan beside drawer, sai ya ɗan tallafo ni sosai yayi baya ya kwanta tare da gyara min kwanciya kan ƙirjinsa. Lamo ne a kansa ina jiyo sautin bugun ƙirjin nasa. A hankali ya riƙa shafa baya na zuwa kan bottom ɗina. Shiru na yi zuwa can ta cike da tsoro tuno gobe inna za ta dawo, sai kawai na fara matsa idanuwa tare da jan shekar kuka. A hankali ya ɗago ni ya mai da ni gefensa, ya min filo da damtsin hannuwansa, ya gyara kwanciyarsa muna fuskantar juna, ya tsura min idanuwa, ni dai ido na ci gaba da matsewa, hawaye yana sauka akan fuskata. A hankali ya furta, "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Cikin tura baki da muryar kuka mai haɗe da shagwaba na ce, "Ni ko ina ma ciwo yake min." Kaina ya shafa yana faɗin, "I'm sorry. Zai bari, kin ji dai? Ki daina kukan, kin ji?" Kai na gida sai ga wani hawaye shar kansa ya dafe idanuwansa cikin nawa yana faɗin, "To menene kuma?" Murya na rawa cike da tsoro na ce, "Wallahi inna sai ta yanka ni, ai ta hana ni namiji ya taɓa ni, kuma ta ce zan mutu in namiji ya taɓa ni." Sai na kuma ƙara sautin kuka na, ido ya tsura min sosai, sai kuma ma na ga ya saki wani lallausan murmushi wanda ma tun da nake ban taɓa ganin kwatankwacin irinsa akan fuskarsa ba. Hasali ma ni ban taɓa ganin ya Salin ya yi murmushi haka kawai ba, sai dai in suna tare da ummina. In suna hira to za ka ga fuskarsa da murmushi. Hanci na ya ja kana ya ɗan matso da ni jikinsa, fuskar mu yana dab da juna har numfashin mu ma yana gauraya da na juna. Harshensa ya zuro ya ɗan lashi lips ɗina. Lumshe idanuwa na ne na kuma buɗe su jin wani irin abu ya tsargar min mai haɗe da tashin tsikar jiki. "To in ta zo ki ce mata ni na taɓa ki mana." Ya faɗa yana ci gaba da jan hancin ta. Ya faɗa yana ci gaba da jan hanci na, fuskarsa kuwa na nan ɗauke da lallausar murmushin nan. Ido na waro sai kuma na yi sauri na ce, "Kana so ta yanka ni kenan ko? To in ma baki faɗa mata ba, ta ya ma za ta yi ta san ni na yi har ma ta yanka kin? Ai sai in kin faɗa mata ne kafin nan za ta sani." Shiru na ina nazarin maganar nashi, kenan dama baya so na faɗa ne? To in kuma ta gane fa? Ai dama ta ce za ta gane. Na yi maganar a ƙasar raina. To shi kenan, ya tabbata za ta yanka min kenan ko? Da sauri na dube shi dan ban yi zaton magana ta fito ba.
Hannu na shiga ya rufewa da muryar kuka nake faɗin, ba kai ba ne? Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Na riƙa faɗa wayyo Allah na ina yarfe hannuwa. Rungumo ni yayi tare da sakin murmushi mai sauti har sai da ma fararen jerarrun haƙoransa suka bayyana. Bakin sai kawo saitin kunne na yace, ke ki shiru da Allah, wane ne wani ne daban idan ya taɓa ki za ta yanka kin, amma ba ni ba. Ni kam sai dai ma a sami ki albarka don ta san abin kirki na aikata miki, abin kirki muka yi dukan mu, kin ji ko? Mu yi bacci. Ya faɗa yana zura harshensa cikin bakina, ya lalubo harshe na ya cafka ya riƙa tsotsa cikin natsuwa da lumana da tsantsar ƙwarewa. Numfashi na riƙa saukewa hankali a hankali, ya jima sosai na tsotsar bakina sai da ma ya tabbatar da na haɗiye kukan, kana ya zare bakinsa ya ɗan manna ni da jikinsa sai ya shiga shafa kaina a hankali. Na riƙa jin bacci na fisgata cikin ƙanƙanin lokaci, bacci ya awon gaba da ni. Ido ya tsura wa fuskata a hankali take sauke numfashi, sai dai da ka kalle ta ka san ta wahala, fuskan nan nata yayi jajir yayi fayau da shi. Gefen fuskar ta ya shafa tare da jan hancinta, murmushi ne ya suɓuce masa tuno maganar nata ɗazun kafin nan ta yi bacci. Kai ya girgiza yana ci gaba da murmushi cike da nishaɗin jin kalar yarintarta. A hankali ya gyara mata kwanciya ganin baccin nata yayi nisa, ya ja blanket ya rufe ta, ya miƙe ya ɗau ya sauko a kan gado, ya ɗau wayarsa ya nufi side ɗinsa. Ta, a side ɗinsa nan akwai babbar rikici fa, za a kalli menene zai faru fa. A littafin da ya gabata za mu ci gaba, ai, a littafin da zai gabato a gaba za mu ci gaba. ‘Yan Bauchi, mutanen Jama'are, mutanen duka garin Bauchi. A nan gurin na barku ko? Ta, littafin nan naku ne, yanzu kuma za mu tafi ga mutanen jihar Jigawa. Jigawa Dutse za mu zo gare ku, ku jira ni gani nan kusa da ku. Ta. Duka duka a nan wurin za mu dakata sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.